Wannan wani tattaunawa ne da na ga an yi a wani gidan TV da ke yankin ƙasar Larabawa game da wata aya a cikin Kur'ani da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wato idan mata sun wato ainihin muku rashin biyayya, sun yi abubuwa na rashin ɗa'a, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce in kun ji tsoron wannan lamari kar ya gawurta, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi a karon farko. Sannan sai ce wahjuruhunna fil madaji'i. A mataki na biyu Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ku ƙaurace musu daga wajajen kwanciya. Mataki na uku Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wadribuhunna, idan wannan ƙauracewan bai zama na cewa yayi aiki ba, sun doge akan rashin ɗa'a su, Allah ya ce ku yi musu bulala. So nan sai ita abin mamaki, musulma ce fa, amma irin waɗanda suka sha boko ɗin nan ne ya fi ƙarfin tunaninsu, wanda suke ganin cewa akwai gyara a maganar Allah, suna ja in ja da maganar Allah. Har ma yayin da wani yake ganin cewa in hadisi ne ya zo da wannan za a ce hadisi bai inganta, bai kamata manzo Allah ya faɗa ba. A to sai gashi aya ce cikin Qur'ani, amma tare da haka ana samun musulmai da suke ja da wa'innan ayoyin su ga cewa kamar akwai gyara a aya. Wallahi ba wanda ya isa ya ci Allah gyara. Saka akwai wa'inda in ma kana tunanin cewa lissafinka akan hadisan annabi ne kake da shakku akai, so ga wasu ma sun wuce lissafin Qur'ani, sun wuce lissafin hadisi. Yanzu batun maganan Qur'ani suke ganin cewa akwai gyararraki da ya kamata a yi. Har ma daga cikin masu tattaunawan ɗayan da za ku gani, wanda shi wannan malami wanda za ku gan shi, shi mai gemun nan, shi ne yake ƙoƙarin fahimtar da su asalin abin da ayar take nufi. Ɗayan namijin kuma sai ya bayyana, tunda za ku ga cewa mata uku ne a program ɗin, maza biyu. To shi namijin shi wannan yana cewa wai akwai Muhammadu Ghazali, sai ce al-Imamul Ghazali. So kaga wannan magana ce mai hatsari. Shi yasa idan sunayen malamai yayi kama, so akwai buƙatan mai ilimi idan zai magana ko istidlali da maganan wani ya zamanto ya fayyace waye da waye ke nufi. Tunda kaga misali yanzu muna da Ibn Hajar guda biyu. So kaga wani in ya ɗauko wani suna na wani Ibn Hajar ɗin ya ce Ibn Hajar ya faɗa, sai mu ce wani Ibn Hajar daga ciki. So yanzu wannan ya ce Al-Ghazali ya faɗa, to wani Ghazali? Akwai Abu Hamidul Ghazali, akwai Abu me Hamidul Ghazali, sannan akwai Muhammadul Ghazali. Muhammadul Ghazali shine al-Mu'asir wanda yake rayuwa a wannan zamani. Shi kuma Al-Ghazali Abu Hamid Al-Ghazali shine al-Imamul Ghazali da ake magana. To kaga yanzu wannan maganar nasabta ta a ce Ghazali ya faɗa cewa wai ya ce ina ma dai wannan ayan da ba ta a cikin Qur'ani. Wallahi wannan magana tana da hatsari, ko da ma kuwa Ghazalin ne ya faɗa. So wallahi ba magana bace wanda za a kalle ta a babin ilimi ko kuma a kalle ta a magana ce da za a kalle ta a babin hatsari, saboda magana ce da za ta iya bayuwa zuwa ga ridda. Wai cewa wannan aya da Allah ya ce wadribuhunna, wai ina ma dai Allah bai saukar da shi cikin Qur'ani, ina ma dai baya cikin Qur'ani. Kenan wanda zai ce maka ina ma dai baya cikin Qur'ani, yana so ya nuna mana cewa ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin abin da ya kamata, ya fi Allah, ya fi sahabbai, duka wa'insu malamai ulum, wato ulama, malaman da suka shuɗe duk ya fi su. Dan Allah yanzu wannan maganar ina hankali a cikinta? Babu. Sai ce wai dalili kuwa shine saboda kasantuwa wannan aya da Allah ya ce wadribuhunna ya bayi zuwa ga turawan yamma suna jifan musulunci da batanci kan cewa musulunci yana bautar da mata ko kuma yana sa ana wulaƙanta mata. Sai ka tambaye su masu irin wannan lissafin, shin wannan aya tana daga cikin aya tilo da suke jifan musulunci da abubuwa da shi na batanci, ko akwai wasu ayoyi? To kaga idan za a biye musu kenan, to duk wasu ayoyi da cikin Qur'ani da yake da suka akan ra'ayin Yahudu da Nasara, To za a wayi gari wannan abin zai zama na cewa ayoyin za mu ringa kallon su cewa ina ma da Allah bai saukar da su ba dan mu kuɓuta a wajen su. Mu kuma bayan Allah ya riga ya gama magana akan su, har akan abin da bai kai wannan ba suna suka kai, har sallar da kake wanda sallah normal ne. Amma Allah ya ce walan tarda ankal yahudu, sai ce walan nasara, sai ce hatta tattabi millatahum. Ba yadda za a Yahuda da nasara su yadda da kai sai ka bi tafarkin su. Idan kaga sun yadda da kai, to sai dai kai ɗayan abu biyu: ko dai ka yarda ka bar addinin ka ka bi su, ko kuma ya zama waddu law tudhinu fayudhinun. Ko dai ka sassauta kishin ka ga addini, san ka ga Allah, san ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kaunan ka ga littafin Allah subhanahu wataala, san ka ga mutanen kirki da suke dabba suka kishin addinin, sannan zaka samu sauƙi a wajen su. Amma ba yadda za a yi ka zama cikakken musulmi mai kishin addini ka zama abin soyayya wajen wa'innan mutane. A sadda zaka ce aya kaza ka sallama masa cewa wannan aya tana taimakawa wajen yin kaza, ko kuma a'a, ana wayan gari wasu mazaje ke wuce iyaka. To a nan wajen idan kuka duba maganar da ita wannan matar ta yi, wai tana jira shi wancan malamin ya bata hujja da yake tabbatar da cewa wannan ayar ba ta'addanci ko kuma wannan ayar ba tana nufin aikata laifi ba ne, ma'ana ayan ba tana nufin a dinga yin wani abubuwa da wuce iyaka da ta'addanci ba, aya tana nufin ladabtarwa ne. Yanzu fa wannan aya ana tattauna ta ne cikin ɗayan biyu: shin ayar ladabi take koyarwa, ko kuwa ayar tana koyar da wuce iyaka da tashin hankali da barna? Ka duba ka gani, wai aya ce ake ma wannan lissafin. So kaga shi wanda ba yake sukan hadisin manzo Allah, to wayannan ma fa su ba ma hadisin ne ya dame su ba, maganar Allah ma ba su batta ba. To shine shi wannan malami sai yake cewa bari yayi jawabi, yayi tafsilin ayan, ma'anan addarbu da ake nufi, domin abu abin mataki bayan mataki. Yana fa cikin jawabi ita wannan matan ta yanke shi, ta ki bari ma ya karasa jawabin. Yana magana sai ce to ai kin ga dalilin da ya sa ma kuwa ake maganan a dake kuɗin, dan gashi nan kin ki ki banni ma in magana dan in kawo dalili. To kin ga ga inda matakin dukan ke farawa. A to Allah ya ce fa'izuhunna, kai musu wa'azi, sun ki ji. Wahjuruhunna fil madaji, da barbaru na kauracewa, sun ki ji. Allah ya ce wadribuhunna, ku bige su. To a nan wajen da ya ce wadribuhunna, kaga magana ce da Allah ya yi shi mutlaqan, amma ya za a mu fahimci wace duka ne ko me Allah yake nufi? To za ka fahimci shi ta fuskoki da yawa. A nan kaga Allah me na farko sai ka fara lissafi menene yasa hikimar da Allah ya kawo maganan wadribuhunna a ƙarshe, sai fara da fa'izuhunna. Kaga kenan fa'izuhunna ba yana nufin ka zauna lokaci ɗaya da kai wa'azi ta ƙi ji, a'a, lokaci za a ɗauka kana mata wa'azi, kuma wa'azin da hikima da dabarbaru har ka fahimci abin da ake so a nuna mata na kuskure. Mataki na biyu idan bai yiwu ba shine sai ake kaiwa matakin ƙauracewa wajen kwanciya. Sannan idan wannan shi ma an ɗau lokaci bai yi ba shine sai ake kaiwa matakin wadribuhunna. To a nan ne sai ka zo ka fara lissafin wani irin duka ake nufi. To dan ka fahimci, ka ɗauki ayan da Allah ya ce wa'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi. Da Allah ya ce ayi tanajin makami na ƙare dangi, Allah ya ce menene manufar tanajin makamin? Allah ya ce ba dan a kai farmaki ba, sai dan a razana maƙiya Allah. To kaga shi ma ashe da aka kawo batun maganar madribuhunna ba dan wai dukan ba ne Allah yake nufi ayi, sai dan ba a so a kai matakin da za a yi dukan, shi yasa aka ɗauki matakai guda biyu kafin dukan. To idan muka duba ashe a nan ko da makami da Allah ya magana ya ce a mallaki makamin ƙare dangi ba dan a je a kai hari ko a yaƙi ba, sai dan a razana maƙiya wanda ba sa son zama lafiya. Amma suna yana iya tilastuwa a kai matakin da za a yi amfani da makamin domin kare mutuncin kai da addini. Ashe kaga ashe manufar mallakan makami, ambatan mallakan mana makami a nan a wannan ayar ba nufin aje a yi ta'addanci ko aje a, sai dan in ka mallaka zai sa a kiyaye ka. Kenan a nan da Allah subhanahu wataala ya ce idan mata sun yi rashin da'a a bige su, ba yana nufin cewa a bige su ba ne, sai dan a razana su dan su fahimci cewa idan an kai matakin dukan ana iya yin dukan. To daga nan sai ka fara lissafin wani duka. Na farko sai ka fara lissafin rayuwar manzon Allah ya take. Ba kuma aya tana goyon bayan mutumin da ya fara da duka ba ne kafin wa'azi, dan akwai wanda da duka yake farawa. Shi yasa magana da ya fara mata ki saurare kenan. Sannan sai ta jeho maganar cewa ta iya yiwuwa shi kuma namijin da Allah ya ce a yi dukan shi ma yana buƙatan wa'azi. To ta yaya za a ce mai wanda zai ke buƙatan wa'azi shi kuma a ce ya wa'azi ko kuma ya duka? To shine ya bata amsa da cewa a cikin wannan tattaunawa kan cewa ai dole shi mai wa'azi dole shi ma sai yana karɓan wa'azi.
Wannan kaga dole sai an koma wasu ayoyi. Wannan shi kuma yake bayani game da batun magana in mijinki ya ƙi miki adalci. So anan ka Allah kaga sai a koma ayan fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha kenan. To kaji inda matakin bakin maganan namiji baya jin nasiha. Allah ya sake bada mafita. Ya sake bada mafita, ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah ya ce ko dai ka riƙe mace da adalci, ka riƙe ta bi ma'rufin da kyautatawa, ko kuma ka sake ta ta hanyar shi ma kyautatawa ba tare da an ci mutuncin juna ba. Ashe kaga dukkanin mas'alan dai akwai mafita a cikin ayoyin da Allah ya kawo. Shi namiji bai jin nasiha, namiji baya kulawa da haƙƙin ki, sai Allah ya ce mashi ko dai ya riƙe ki da kyautatawa da Allah ya ce ayi wa ashiruhunna bil ma'ruf, ko kuma ya sake ki sakin da ba zai cutar da ke ba, ko kuma me a tura wato dangi ba a kai matakin sakin ba, shine su zo wa'inda suka zama wakilan auren su zo su zauna a tattauna tsakanin su. Idan an tattauna tsakanin su sai a fitar da hukunci na batun maganan kowa a mishi nasihar da zai gyara. Kaga kenan ashe an bada mafita in namiji shine mai matsala. In mace ita ce mai matsala, gashi ma an bada mafita, namijin shine zai ɗauki matakin yadda zai magance matsalan a gidansa. Amma da haka za mu fahimci ba manufar a duka a yi dukan ba ne, shine manzon Allah bai taba dukan matansa ba, kuma yana faɗa da masu dukan mata. Kenan kaga ba manufar ba ne, Allah yana faɗin wannan ne saboda akwai matakin da sai ta tilastu zuwa wannan matakin. Amma kuma sai aka ce duka ne, malamai da suka zo fassarar ayan sai suka ce duka ne gaira mubarrahin, ba duka wanda zai dinga tada fata ko ya sa jini ya zuba ba. A'a, duka ne da za a ɗan yi barazana wanda zai sa mace ta ɗan dawo cikin taitayinta. Akwai wanda ko hannu ka ɗaga mata sai ta tsorata. In ka auro mai tarbiyya kenan da sanin girman ka da sauran ko sanin girman iyayenta, ba wannan ka ɗaga hannu ta ɗaga hannu ta ce za ta rama ba. To na kawo wannan ne saboda me? In muku tafsili, in jawabi dangane da irin yadda makiya ke ɗaukan ayoyi suna wa mutane fassaran gatari. To haka wasu kuma suke ɗaukan hadisan manzo Allah sai musu irin wannan fassara. Wayannan fa musulmai ne, amma ka kalla boko da boko aqida yasa suna kallon musulunci a matsayin addini ne mai tashin tashina. Amma fa abin da zai baka mamaki, mace a gidan soja, soja ofisan ta ba fa shi ya ɗauke ta aiki ba, kawai dan yana senior ta ne yana iya dukanta kuma ba abin da ya faru, kuma a ce daidai ne. Ba fa aurenta ya ba, ubanta ba, kawai oganta ne a wajen aiki, yana iya ladabtar da ita. Akwai matakin da ana iya duka ko a sa mutum tsallan kwado, kuma ko mace ne take wannan matakin za ta yi biyayya, kuma ba wanda zai korafi akan wannan. Amma namijin da zai zo ya ɗauko ki daga gidanku, ya ciyar da ke, ya baki ci, ya baki sha, ya baki tufa, ya ma baki sama da abin da baki taɓa samu a gidanku ba, amma a zo ana maganar cewa yana da iko in kin yi ba daidai ba ya dake ki. Amma sai ake ganin cewa wannan wani al'amari ne tunda addini ne, ana ganin bai dace ba. Amma kuma a aikin ɗan sanda ko soja, oganka na iya ladabtar da kai ladabin da za a sha mamaki ba. Amma sai a ce ba ma wannan duka, prison ma za a je a kulle ka. Amma wannan ba daidai ba komai ba da tunda Turawa sun yarda da wannan, shi ko wannan tunda addini ne akwai ji a kai. Allah ya sa mu dace. Wannan shine.